Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Surutu ake ta yi haɗe da cece-kuce a dangane da ƙarin kuɗin mai da aka tashi da shi a wayewar garin yau, yayin da litar man fetur ɗin kai tsaye lokaci ɗaya ta koma kimanin naira 617, wanda a da kuma ake sayar da ita 500 da naira 40. Lallai babu shakka wannan al'amari ya kai ya kawo ga mutane sun fara harzuƙa kuma sun fara tumbatsa, kuma zuciya da fishi ya fara ɗiban su wajen ganin cewa lallai babu shakka za su fito na fito da gwamnatin da take kai. Sai dai waɗansu daga cikin mutanen ba sa goyon bayan hakan, duba da yanayin yadda suke ikirari da ganin cewa hakikanin gaskiya wannan lamari ya yi daidai kuma haka ake so, duba da yanayin yadda ake hangen cewa gyara za a yi da irin kuɗaɗen da ake samu a dangane da kuɗin man fetur ɗin. Sai dai fa abin da mutane ba su sani ba da dama, dukkanin kuɗin da ake ganin cewa za a yi gyara da su ɗin, ta wani ɓangaren ana hangen cewa lallai babu shakka daga cikin talakawa ake ƙara matso su. Sai dai kuma lallai babu shakka fa talakawan sun kusa su zama gyaɗar da ba mai, wato dai idan an matsa an matsa, to hakikanin gaskiya za a ci gaba da ganin ruwa nan gaba. A waɗansu kenan fannin waɗanda suke ganin cewa hakika talakawa ba su da laifi. Sai dai fa akwai zantuka da ƙaulali da ake ta yi a dangane da wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. Akwai kuma wani sirri a dangane da ƙara kuɗin man da ake yi a wannan lokaci a wannan kuma ƙasa ta Najeriya. To kafin dai mu ji cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da ya faru ake wa 'yan Najeriya haka, da kuma su ma da suke ganin cewa laifin shugabanni ne, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawa. To fa, an ce idan ɓera yana da nasa satar, to lalle babu shakka ita ma daddawa tana da nata mugun halin na yin wari. Duba da yanayin yadda ake hange da kuma zato na cewa lalle babu shakka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta gudanar da adalci tun bayan hawansa, yayin da ya ƙara wa man fetur kuɗi. Wanda ake ganin kuɗin da ya ƙara man fetur ɗin sun wuce adadin yadda masu sani suka sani, kuma sun wuce adadin yadda masu tunani suke tunani. Lokaci ɗaya aka ƙara man fetur ɗin kusan kimanin naira 300, daga bisani yana hawa yana hawa har yau har gobe, tun da aka fara ƙara man fetur kuɗi bai yi ƙasa ba. Wannan ne yasa talakawa suke ikirari da ganin cewa kuma da ake cewa kuɗi ake tarawa domin aiwa ƙasa shidima, duba da yanayin yadda ake hangen manyan masu kuɗi ne suke amfana da wannan subsidy da aka sawa man. Lalle babu shakka cire shi ne ya fi amfani ta yadda talakawa za su samu su kwashi roman demokaradiyyar wannan raguwar kuɗin man. Sai dai kuma har yanzu mutane ba su fara hango alfanun waɗannan kuɗin mai da aka ƙara ba, duba da yanayin yadda ake zato da kuma hange da tsammani daga hawan mulkin sa ya fara cire wannan subsidy na mai. To lallai babu shakka idan dai har ya ci gaba da ɗorewa a mulkin, zai ƙara bijiro da wani sabon abu wanda zai kawo Najeriya ci gaba. Sai dai mutane da dama sun gano cire wannan subsidy ba shine mafita ba a dangane da mu talakawa. Ya kamata dai a ƙara dogon hasashe kuma a ƙara dogon nazari ta yadda za a samu a ci gaban, ba wai ta wannan hanyar ba. Waɗansu kuma ko kaɗan ba sa ƙalubalantar wannan gwamnati, suna ganin cewa a ci gaba da haƙuri, haƙiƙa komai zai warware. Sai dai waɗansu mutanen suna ganin haƙurin fa shine yake kai mutane ga shiga halaka ga kuma wani rami na makancewa, wanda su ma shugabannin za su yi da na sani idan dai har ran talakawa ya gama ɓaci. To hakikanin gaskiya akwai lauje cikin naɗi a dangane da shugabancin da ake tafiyarwa a Najeriya, ta yadda ake zargi da kuma raɗe-raɗin cewa a iya talakawa ake azabtarwa a gwamnatin Najeriya, duba da yanayin yadda masu kuɗi ko kaɗan babu ruwansu da waɗannan abubuwan da suke faruwa. Lallai duk abin da kaga shugaba ya yi, to yana da nasu tanajin, yana kuma da nasu tamin ɗin, amma wasu 'yan Najeriya suna cewa ba su gamsu ba, duba da yanayin yadda Allah ya kafa aya tun daga lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗare kujerar karagar mulkin ta shugabancin ƙasan, wanda har yau har gobe har jibi ana mararin Buharin, duba da yanayin yadda wannan sabuwar gwamnati ta zo ta ci uban mata Buhari ba da wahala da ba da uwar wuta, duba da yanayin yadda kayan masarufi da sauran abubuwa da talakawa za su siya su ji daɗi a ran suka ƙara kuɗi. Masu mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin tashar ta mai inganci.